Turƙash, lallai gumu ta gumu a wajen ɗan ta'addan nan shahararre wanda ya shahara a cikin ƙasar Najeriya, wato dai Bello Turji, wanda a yanzu haka ɗaka ta zama zafi, waje ta zama zafi, wanda yanzu haka an ma nemi Bello Turji ko sama ko ƙasa an rasa. Dama duk wanda ya kasance kamar Bello Turji, lallai in dai shi shahararren ɗan ta'adda ne a cikin ƙasa Najeriya ko wata ƙasa, to dole zai kasance yana da mafaka maɓoya daga lokacin da aka ce rana ta tashi kwaɓewa. A yanzu haka dai ranakun Bello Turji, gwamnan jihar Zamfara ya ce fara irga su daga lokacin da aka kashe ubangidansa Kacalla, wanda asirai suke ta tonuwa da waɗanda suke sayan masu da makamai da kuma waɗanda suke ba su tallafi wajen ci gaba da ta'addanci da ba su masaniya akan jami'an tsaro, gabaki ɗaya yanzu suna hannu. Bello Turji babu makamai, babu alburushi, babu ta yadda za a samu wani bayani akan jami'an tsaro. Wanda Bello Turji hankalinsa ya matuƙar tashi da kashe ubangidan nasa da aka yi, wato dai Halilu Sububu, wanda ka bisani kuma aka ƙara kashe babban kwamandansa wanda yake ji da shi kuma yake alfahari da shi, wato dai Baleru. A yanzu haka dai Bello Turji ya shiga cikin tsaka mai wuya yayin da ya rasa inda zai shiga ya ɓuya, sai dai kuma a yanzu haka ya sami inda zai shiga ya ɓuyan, duba da yanzu haka ana zargin cewa Bello Turji ya yi gudun hijira. Waɗansu su ce ya ma bar ƙasar Najeriya ne baki ɗaya, waɗansu kuma su ce in dai har Bello Turji zai fita daga ƙasar Najeriya dole sai an sani, saboda ya riga da ya gama kashe kansa wajen bayyana fuskarsa da cewa shine Bello Turji. Bai san da cewa akwai irin wannan rana ba, lalle yanzu idan ya shigo cikin gari iya al'ummar gari ma za su sheƙe shi. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin inda Bello Turji ya batan dabo, ku fara biyo mu da subscribe tare da danna mana ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne yau da kullum. Hakika Bello Turji, wanda aka fi sani da Bello Kacalla, shahararren ɗan ta'adda a cikin ƙasa Najeriya, yanzu haka asiran duk waɗanda suke aikata ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya ya tonu, wanda suke yan uwansa ne waɗanda suke mara mai baya, wasu daga cikin al'ummar gari, waɗansu kuma daga cikin a mazauna daji, wanda har ta kai ta kawo ga an kama kimanin mutum 1,000 a cikin jihar ta Katsina, wanda aka tabbatar da cewa suna da hannu dumu-dumu wajen ba wa 'yan ta'addan tallafi wajen ɓangaren waɗansu suna safarar makamai suna kai wasu Bello Turji, waɗansu kuwa 'yan saƙonsu ne su je su karɓo masa abu kaza waje kaza, su karɓo masa abu kaza waje kaza, waɗansu kuwa suna yi ne domin su tabbatar masu da cewa ga jami'an tsaro nan sun taho kuma kansu za su zo za su kashe su. Duk dai an samu an kakkama waɗanda duk suke da waɗannan laifuka, haɗe da fara daƙilar da irin laifukan da ake aikata wajen ganin cewa abin ma ya wuce mafari, domin yanzu ta'addanci wai wai shiru kake ji, wanda a yanzu haka ƙasar Najeriya ta fara nutsuwa ɓangaren ta'addanci. Sojojin Najeriya sun ce sun yi hakan ne ba don kuma ba su don su tauna tsakuwa domin aya ita kanta ta ji tsoro, ta san cewa fa idan aka same ta to ita koda a tafin kafa ma ba za ta zo ba. Da babu shakka sun take wuyan Halilu Sububu ne domin Bello Turji ya san cewa shi ma bai gagara ba, wanda Halilu Sububu shine shahararren ɗan ta'addan da ya addabi jihar Sokoto da kuma Zamfara da kuma Katsina, wanda yake kashe-kashen sa tun yana ɗan ƙaramin yaro, wanda aka tabbatar da cewa Halilu Sububu ya fara ta'addancin ne tun yana ɗan ƙaramin yaro, wanda har ya kai ya kawo ga yanzu ya zama international ɗan ta'adda wanda yake ta'addanci tsakanin ƙasa Najeriya da kuma sauran ƙasashe na a Afirkan Najeriya, wato dai na yammacin Afirka, wato Siriyawo, wanda ba iya nan ne yake kaɗawa ba, yana yin harƙallan makamai da kuma haƙan abubuwa da dama a cikin ƙasar ta Najeriya, wajen inda yanzu aka bayyana irin tarin dukiyar da Halilu Sububu ya mallaka bayan mutuwarsa. Abin ya ɗaure wa mutane da dama kai, duba da Halilu Sububu ba wannan ba ne lokacin yin ta'addancinsa na fari, ya riga ya shahara ɓangaren yin ta'addancin tun da daɗewa, wanda kuma ya zo ya tara abun duniya ƙwarai da gaske, wanda ya fi wani attajirin wanda yake ɗan kasuwa. Ali babu shakka wannan ya kasance ya zama gagararre kuma uban daba baki ɗaya wanda yake ya girmi dukkanin wani ɗan ta'adda. Halilu Sububu yana da kuɗi, yana da komai, amma kuma irin rayuwar da yake gudanarwa kamar ta dabbobi, wanda kuma ya zo ya mutuwar irin ta dabbobi. Kaga kenan wannan darasi ne ga duk wani ɗan ta'adda akan cewa lalle babu shakka shi ma idan ƙarshen sa ya zo zuwa ba zai taɓa zuwan mai da kyau ba, gwara ma sun koma ga Allah kuma sun riƙe Allah akan cewa Allah shine mafita. Duk da adam ɗin da ya riƙe Allah kuma ya daina cutar da wani ɗan uwansa, to lalle babu shakka zai gama da duniya lafiya. Duba da Allah babban laifin da ya tsana shine zubar da jini ko kuma cutar wani ɗan uwanka abokin halittarka, saboda Allah subhanahu wata'ala mai laifi ko mara laifi wanda yake dai mutumin kirki ne za ka ga cewa ya fi soyuwa wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, amma Allah da ya yi ka ya fi ka son kanka, saboda shi ne ya yi ka a tunaninka a karan kanka in an baka kai kanka ba za ka iya ba. Don haka kaga soyayyar da kake yi wa kanka ta zama ta banza. Lai babu shakka wannan wa'azi ne kyauta da Malam Murtala ya sake sakarwa 'yan ta'addan da Cewa mun ji wani faifan sauti da Malam Murtalan ya saka a cikin dandalinsa na Facebook, wanda yake tabbatar da cewa wannan muryar Bello Turji ce, wanda yake neman taimako da kuma ganin cewa ya yi nadama akan irin ayyukan da yake aikatawa na ta'addanci, wanda yake nunawa da cewa hakika shi kansa ba wai don yana so ya ɗauki bindiga ba, sai don irin yadda ake tozarta 'yan uwansa Fulani na faɗin Najeriya. Duk da cewa wannan ikirarin Bello Turji ne ga duk lokacin da ya ji cewar ƙarshensa ya zo, ya saba yana wannan domin a tausaya masa, wanda ya saba yana hakan, su kuma 'yan uwansa Fulani na cikin gari suna kware mai baya da cewar su babu wani abu da ake masu na zalunci, har da zai ce ya shi ma ɗauki waɗansu makamai wajen ganin cewa an yaƙi al'umma waɗanda suke sun kasance na Hausawa. Wannan maganganu ne kawai wanda yake yi, sai dai kuma a ta'addancin da Bello Turji yake ba fa ya bambance Bahaushe ko Bafulatani, inda har ta kai ta kawo ga suna kore shanun 'yan uwansu. To idan haka ne, idan dan kishin Fulani ne, to menene zai sa ya kore shanun 'yan uwansa, ko kuma ya kama wani da zamanin sai an kawo mai kuɗin fansa a sai da shanu a kawo mai kuɗin fansa, tare da lissafa irin dukiyar da Allah ya wa ɗan uwansa Fulatanin, kasancewar ya san sirrinsa ya kuma san wane ne shi. Wannan ta'addanci da Bello Turji yake aikatawa ya kai makura da yanzu haka sojojin Najeriya sun yi nasarori da dama a kansa da kuma kan iyayen gidansa, wanda aka fara ta sama, wanda Bello Turji yanzu shine alis shine a lissafi, kamar yadda gwamnan Zamfara ya bayyana, ya ce Bello Turji yanzu kai ne wanda ake hari, kuma ka fara irga ranakun mutuwarka, domin ko sojawan Najeriya an tashi damusar da take bacci a cikin keji kuma an fitar da ita. To sai bai fa yadda Allah ya yi al'amarinsa, lalle babu shakka ko da yaushe Bello Turji ta Allah za ta iya kasancewa a kanka. Sai dai fa Bello Turji ba tsammanin a wannan lokaci zai nemi sulhu ba, duba da a wani bidiyo da ya saki kwanan baya lokacin da aka ce sojawa sun shigo neman su domin ganin cewa sun karar da su, wanda shi kansa ƙaramin ministan tsaro wato dai Bello Matawalle ya ce yana da umarni akan cewa dukkanin wani soja da ya san shi soja ne mai kaki to ya dawo jihar Sokoto ya tare tare da Zamfara da kuma Katsina wajen ganin cewa an kawo ƙarshen su Bello Turji. Bello Turji ya saki sabon bidiyon sa akan cewa shi babu wani wanda yake tsoro, domin kuwa a yanzu ma ya fara ta'addancin da yake yi, babu wani abu da zai sa ya nadama, wanda a cikin bidiyonsa har ya haska wata gona ta makiya ta manoma, wanda ya ce wannan gonar da kuke gani in dai ba ku biya haraji ba a bana, to ba ku ne za ku ci wannan amfani ba, sai dai a ci maku. Wallahi ni da sulhu har abada, tunda har na ɗau bindiga na riƙe, to fa bana tsoron mutuwa, da ni da duk sauran kwamandoji na, wanda aka yi shewa aka yi kabbara a cikin bidiyon, saboda wulakanci a cikin maganganun Bello Turji, kamar wanda yake aikin Allah, har kiran sunayen Allah zaka je na akan ya kawo mai ɗauki, akan cewa wai makiya sun taso shi a gaba, shi kuma bai duba irin abin da yake yi wa Allah ba, irin abin da Allah subhanahu wata'ala baya so ne ba. Babu shakka to dai Bello Turji duk waɗannan irin ta'asoshi da ya daɗe yana yi, a yanzu kuma sulhu yake nema, wanda daga bisani bayan neman sulhun nashi, sakin bidiyon neman sulhun nasa, amma neme shi an rasa baki ɗaya a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda aka tabbatar da cewa Bello Turji ya je ya samu wani wajen ya laɓe ya ɓoye. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka dai wannan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da shahararren ɗan ta'addan Najeriya Bello Turji, wanda aka neme shi sama ko ƙasa ya ɓatan dabo. Ci gaba da biyo mu da comment da liking Jakadiyar Arewa TV, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.